Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفارى منه الجميع وعلى آله قدره والمقدار العظيم. Shiyanai da malamai da sharifai, yan uwa almajirai, al'umma annabi, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku insha Allahu ta'ala. Yau ma da ikon Allah da izininsa da yardansa ga mu ɗauke da sirri na jalabin Ƙur'ani, sirri ne mai girma. Sirrin jalabin Ƙur'ani baki ɗaya sirri ne na Fatihatul Kitabi. Kuma kun san Fatiha ita ce sirrin Ƙur'ani. To wannan jalabi ne na waton Ƙur'ani akan na samun alkhairai wanda babu adadi kuma an jarraba su. Amma sirri ne babban sirri wanda ana shigan halwa ko riyada. Ma'anan halwa ko riyada, riyada shine za ka keɓantar da kanka daga kusanta da mutane, misali ko ka shiga wani wuri ko daji ko gida ko ɗaki wanda ko wurin da dai mutane ba za ka dinga mu'amala da su ba, ka daina yin mu'amala da mutane har sai ka kammala aiki. Sannan in an ce muku azumin rauhanai, to abin da ake nufi da azumin rauhanai shine za ka dinga cin abubuwan da ya shafi 'ya'yan bishiya, ba za ka ci abin da aka dafa ba ko aka gasa ko aka soya ko aka ɗumama, da abin da ya shafi abu mai rai ko ya fito da abu mai daga abu mai rai. To wa'innan duka ba za ka ci su ba, su ake cewa azumin rauhanai. To wasu za ga an ce za ku yi riyada tare da azumin rauhanai, to haka ake yi. To idan misali ma aiki ne na ya shafi na rauhanai ko na saduwa da wani hadimi na rauhani, to in kai azumin kana riyada tare da kuma azumin rauhanai, to za ka yi saurin saduwa da shi wannan rauhani, saboda su rauhanai ba su son ana kiran su mutum na cin abin da ya shafi abin da aka dafa ko aka ɗumama ko ya fito daga abu mai rai. To inda a yi aikin mallakan su ma duka sai an kakkare waɗannan dokokinsu don haɗuwa da su cikin ƙanƙanin lokaci. Lalle sannan bayan mutum yana yin riyada, to yana iya yin, ya dinga yin, zai iya, in zai iya, zai iya yin asalin azumi, amma da niyyan da sharaɗi zai azumin dan Allah ne, ba wai don wani ba, zai azumin dan Allah don samun lada. To amma in ya zo shan ruwa ba zai ci duk wannan abubuwan da na irga ba, sai dai ya ci abubuwan 'ya'yan bishiya ko ayaba ko aful ko kankana ko mangwaro, irin dai abubuwan 'ya'yan bishiya ko su inabi, to haka insha Allah. To idan kuma aka ce halwa, ana nufin za ka shiga halwa ne wanda ba wani ɗan adam da zai ganka a halwan nan har sai ka gama aikin nan. Ɗakin da za ka shiga halwan ɗin ya zama na ko akwai bayan gida a cikin ɗakin, ko kuma gun da za ka dinga kewayawan ba mutane ba su zuwa wurin, ko kuma kai dai yanda ba za a ganka ba ko da ka fito wani kewaye har asalin ka kammala kwanaki 7 ɗin insha Allahu. Ko kuma za ka yi da yadda ka yi shirya abun yanda ga duk mangariba kuma da azumi. Lalle halwa ana yin shi da azumi. Da azumi duk mangariba za a samu yaro ƙarami wanda zai kama abinci ya ajiye ma bakin ƙofa, kai kuma ka sani in ka fito yau ka zo ka ɗauka ka ci. Yawwa, amma shi ba ruwan halwa da wani sharaɗin riyada.
Amma akwai wani halwan da ake cewa da sharaɗin riyada, ko kuma da sharaɗin azumin rauhanai. Insha Allah. To shi wannan aikin da zan bayar na fatiha mai ban al'ajabi da ban mamaki, to shi ba ruwan shi da in halwan za ka shiga, ba ruwan shi da wani azumin rauhanai, tunda ba aikin neman wani hadimai ba ne, aiki ne za ka yi na jalabi. To ana buƙatar ka shiga halwa ko riyada na tsawon kwana 7. To wannan sirrin fa inda ka yi shi fa, to a rayuwanka ma na ga za ka samu alkhairan da baka taɓa ka samu ba, domin sirri ne babba, sunayen sirri ne na Fatihatul Kitabi wanda yake tafiya kowane aya ga rauhanin da za ka na rauhanin ayan kullum ga abin da za ka ja a halwan. Ko da in ka kammala na aiki rana ɗaya, to za ka dinga yin ko istighfari da salatin annabi da hailala a cikin halwa har zuwa washe gari, sai ka ɗau aiki na gaba. Haka za ka na yi. Kuma kullum za ka yi aikin da alwala ake yin sa. Sannan ka kammala aikin, kamar da na faɗa, ko za ka dinga yin ko istighfari ko salatin annabi ko hailala har zuwa da ya washe gari insha Allah. To yanda ake aikin, ka shiga halwa kuma za ka samu turare mai kyau ka shiga aikin da shi, ko wardi fas kana shafawa, ko alƙali 10, ko wardi gunagus, kai dai babban turare mai kyau insha Allah. Kuma mun yi wa 'yan uwa magana, muna kawo turaruka ingantattu saboda sauƙaƙawa ga 'yan uwa almajirai. Yawwa, in ka shiga halwan bayan ka gabatar da Miftahul Amali a ranar farko kenan, ran Lahadi yake farawa, za ka yi wurdi alhamdulillahi rabbil alamin kafa 500 da kafa 582. Sannan sai ka wuridin suna rauhanin shine Ajib ya Hamda ya Ilu, Ajib ya Hamda ya Ilu kafa 104. Shikenan ka gama aikin wannan rana. Sai rana na biyu za ka karanta Ar-Rahmanir Rahim. Yawa, in ka karanta Ar-Rahmanir Rahim kafa 219. Sannan sai karanta sunan rauhanin shine Ajib ya Amsha Saya'ilu, Ajib ya Amsha Saya'ilu, Ajib ya Amsha Saya'ilu, Ajib ya Amsha Saya'ilu kafa 1393. Sai kuma rana na uku za a karanta Maliki Yawmiddini kafa, Maliki Yawmiddini kafa 241. Sannan ya karanta sunan rauhanin shine Ajib ya Ajib ya Uf, Ajib ya Uguba ya Ilu, Ajib ya Uguba ya Ilu, Ajib ya Uguba ya Ilu, Ajib ya Uguba ya Ilu kafa 224. Sai kuma rana na huɗu kenan za a karanta Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in kafa 1066. Sannan sai karanta sunan rauhanin shine Ajib, Ajib ya Ajib Raɗaba ya Ilu, Ajib Raɗaba ya Ilu, Ajib Raɗaba ya Ilu kafa 264. Sannan sai rana na biyar za a karanta Ihdinas Siratal Mustaqim kafa 1283. Sai kuma sunan rauhanin shine Ajib ya Arshes, Ajib ya Arsha ya Ilu, Ajib ya Arsha ya Ilu kafa 1322. Sai kuma rana na shida za a karanta Siratal Ladzina An'amta Alaihim kafa 1777. Sannan sai a karanta Ajib ya Uquba ya Ilu, Ajib ya Uquba ya Ilu, Ajib ya Uquba ya Ilu kafa za a karanta kafa 224. Sai kuma rana na bakwai za a karanta gairil magdubi alaihim waladdalin kafa 2853. Sannan sai ka karanta ajibiya ai kashe ya ilu, ajibiya ai kashe saya ilu, ajibiya ai fashe ya ilu, ajibiya ai fashe saya ilu, ajibiya ai fashe saya ilu, ajib ya ai fashe saya ilu, ajibiya ai fashe ya ilu. Yawwa, haka ne da dai, ajibiya ai fashe saya ilu kafa 1463. In kai haka ka gama aikin kenan. Sai rana na takwas sai ka fito ranar Lahadin kenan, ka samu yanka kai sadaka. To bi iznillahi ta'ala kai wannan aikin fa za ka yi mamaki sosai bi iznillahi ta'ala. Lallai za ka yi matuƙar mamaki, za ka yi mamaki sosai. Sannan ba za ka iya halwan ba, to za ka iya yin riyada, aikin tare da riyada kenan insha Allah. To alhamdulillah, nan muka zo ƙarshe. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.